A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. A yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allah ta'ala za mu yi magana ne akan jiji da kai. Jiji da kai yana daga cikin munanan ɗabi'u kuma makaskantan ɗabi'u wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hani bayinsa da siffatuwa da wannan ɗabi'a. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma, kada ku tsarkake kanku domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sanin wanda ya fi jin tsoronsa. Shi yasa wata rana Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya fito zagayen gari haka tare da wani daga cikin sahabbansa wanda ya kasance da'iman yana tare da shi. Har ya kai ga sun iso zuwa wani rafi haka za su tsallaka. Za su tsallaka wannan rafin, sai Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, sai ya karanta wasu addu'a, ya yi bismillah, ya karanta addu'a, sai ya taka wannan ruwan, sai ya tafi ba tare da ya nitse ba. Sai wannan ɗalibin nasa, ma'ana wannan sahabin nasa, sai ya karanta nafsin abin da shi ma Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya karanta. Yana karantawa sai ya taka ruwan, sai ya ga shi ma ya irin na Annabi Isa, ya wuce ba tare da ya nitse ba. Ganin haka kawai sai ya fara jin kansa, yana ganin a to ga Annabi Isa ma ya yi kaza, ni ma gashi na yi kaza, to ina bambanci na da Annabi Isa? Yana ganin to yanzu fa kusan ɗaya ma suke ma da Annabi Isa, tun da gashi abin da annabin Allah zai shi ma gashi ya yi. To kenan shi ma yanzu ya fara jin kansa shi ma wani ne. Yana faɗin haka, yana jin haka a cikin ransa, ya sawwala haka, kawai sai ya nitse. Yana nitsewa sai ya fara neman agajin Annabi Isa. Sai Annabi Isa, amincin Allah tabbata a gare shi, sai ya zo sai ya kama hannun shi, sai ya fitar da shi, sai ya cece shi. Da ya fito da shi sai Annabi Isa ya kalle shi, sai yake cewa shin ka sawwala wani abu ne a cikin ranka, shin akwai abin da ka aikata? Sai yake ce mai ƙwarai kuwa. Sai ya ce me kace a cikin zuciyanka, me ka sawwala? Sai yake ce mai ai kaji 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 kaji, nayi kaza nayi kaza. Sai Annabi Isa ya kalle shi yake cewa ai ka kai kanka inda Allah ta'ala bai kai ka bane, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗo da kai ƙasa. Kenan idan har muna jin kanmu, muna kambama kanmu, muna kai kanmu inda Allah ta'ala bai kai mu ba, to fa Allah subhanahu wata'ala zai yi me? Zai faɗo da mu ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu daga siffantuwa daga dukkanin munanan ɗabi'u, albarkacin manzon Allah da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.